أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu kawo wasu fawa'id, wato wasu bayanai da suke da fa'ida. Abin da za mu kawo ma yan uwa shine wannan littafi, wato da yake ɗauke da fa'idodi a rayuwa, wanda wannan littafi mun taɓa bayanin shi a wasu bidiyoyi, amma saboda muhimmancin shi muka ga ya kamata mu kawo shi a yadda shike a complete kin shi, domin mu ga bayanan da yake ɗauke da su. Tana yi wancan bayanan ba mu yi su a gamsassu ba kenan. Wato wannan littafi yana da muhimmanci sosai. Mun kawo shi da larabcin shi, ga wanda suka ga bidiyoyinmu da suka gabata mun yi shi da larabci. To yanzu muna so mu kawo shi da Hausa domin wasu fa'idanta da shi. Kawai yadda muke ganin shi, abubuwa ne na mu'amala ta rayuwa, abubuwan da suke faruwa na yau da gobe tsakanin mutane. To wannan littafi za ka duba idan ka shiga cikin shi, abubuwa ne duka wanda suke wasu suna da fa'ida kuma suna da haɗari a rayuwa. Sai suka zana mishi wato hanyoyi na aminci, hanyoyin tsira kenan, hanyoyin da za ka bi ka kuɓuta daga haɗuran rayuwa kenan. Yanzu idan muka gani, ga yaro na yana wasa da gas a gaban shi. Nan kuma idan muka lura, ga sunan abubuwa ne na wuta daban-daban, kamar laranj da irin abubuwa da suka shahi gas ko kuma abu zahi ta wuta, da abubuwan da suka shahi dutsen guga na wuta, da abubuwa da suka shahi irin wurin da ake abubuwa dai na abinci da sauransu dai da sauransu, kayan wuta dai da sauran abubuwa. To yanzu za mu ga labarin da ke cikin wannan littafin. Nan gashi suka ce ƙa'idodi ko kuma ce hanyoyi na tsira, wato hanyoyi na kiyaye haɗurra daga ƙananan yara. Kaga ga sunan nan hoton ƙananan yara da abubuwan da suke wasa da su na wuta. To wani zai ce tana shi baya da aiki, ba aiki da wa'annan abubuwan ko babu su wajen su. To ko da dai baka aiki da su, baka da su, to ai akwai masu aiki da su cikin mutane, zaka iya samu sai ka tunatar da wani shi ma ya amfana. Kila kai ka ga wasu bayanai wanda wani yana amfani da su, ka ga yaran shi ko wasu a familin su suna wasa da su, wanda zai kai su ga haɗari, zaka iya musu wannan tunatarwa. To nan ga abubuwan da ke labarin ciki, ya ce wato kawar tsoratarwa, abubuwan da ya kamata mutane su kiyaye a cikin yanayi na rayuwa. Nan wani labari ne wanda wani yaro ya kawo dangance da abin da ya shahi wani abu da ya faru, wato da shi kenan ko da ɗan uwan shi ko abokin shi, ga wanda za mu ji labarin a matsayin shi gabatarwa. Ya ce gabatarwa wani labari ne da ya faru ga wani yaro. Gashi muna gani ka wannan yana likita, ga likita na kula da shi. Ya ce wata rana wato sun tafi likita domin su ziyarci wato abokin shi. Shi yaron ya ce ya tai da shi da baban shi, sun tai likita su ziyarci abokin shi. Shi yaron baban shi ya raka shi. Ya ce da suka shiga likita, sun shiga za su shiga likita, sai suka haɗu da wani yaro wanda an taho da shi likita. Shi ma gashi nan yana cikin damuwa, yana cikin kuka, yana jin raɗaɗi. Mutane na ta bashi kulawa, likitoci na ta kula da shi. Sai yaro ya tambayi baban shi, me ya damu wannan yaro, me ke faruwa? Sai uban ya ce ai wata shayi ce ta ƙone shi, ko kuma tukunyar shayi ta ƙone shi. Ya zo ya isko an aza shayi, sai ya ɗauka yana wasa, ruwan suka zubo mishi, ta ƙona mishi hannu, shi na kawo shi likita. To yaron sai ya ce yana ta tunanin ɗan uwan shi can gida da shi ma yana yawan wasa da tukunyar shayi a cikin gidansu. To da suka shiga ɗakin da za su zo ganin mara lafiya, da suka zo gani, sai suka isko shi ma wuta ce ta ƙone ke shi. Wato yaron ya kasance yana wasa da ashana ne, ya kunna ashana yana wargi da ita, sai ta kama cikin ɗaki, wuta ta kama. Ya ce ba dan da Allah kiyaye shi ya tsare shi ba, da ma ta ƙona mishi idanun shi, sannan kuma ta ƙoƙƙona mai jikin shi. To da haka dai an samu dai abun ya sauƙi, wato ya dai ji ciwo ga hannuwa da sauransu, ya ji ciwo ga huska. To ya ce da muka dawo gida da ni da babana, ya ce mun dawo sai na riƙa tunanin ya zani in yi wani abu wanda zan tunatar da ƙanana da kuma ɗan uwana da abokaina a makaranta wanda zai amfane su, ya kamata in yi domin in kawo musu labaran da za su amfane su a rayuwarsu. Ya ce baban shi da malamin shi sun taimaka mishi ya rubuta wani littafi, musamman yaron mai ba wai wannan yaron da muke ganin hoton shi ake magana ba, an dai kawo maka tsayin labari ne. Shi yaro ne dan makaranta matashi haka. Ya ce to ya taimaka mai da baban shi da malamin shi sun rubuta wani littafi mai ɗauke da wannan bayanan kawai da muke ganin su, wato gashi nan a cikin shi kenan. To abin da za mu gani shine za mu kawo su a matsayin hotuna da kuma abubuwan da za mu gani. Yanzu gashi nan ruwa ne, nan ampul ne, nan wuta ce. Kenan suna da amfani, sun ce nan wa'anga abubuwan wato suna da amfani kuma suna da haɗari. Kenan musamman ga ƙananan yara, tana yiwuwa yaro ta wasa da ruwa ya faɗa ciki, ko wuta lamba ta ƙone shi, ko ya samu matsala, ko wani mas, ko kuma nan ne wuta ta ƙone shi da sauransu. Na abubuwa ne na kayan wuta da kuma abubuwa na ɗabi'a.
Suka ce nan abun hawa na gida na wuta wanda ake shiga gina da shi, kuna ganin shi a birane, wanda ake shiga sai a hau sama, abun hawa na bene na wuta kenan. Wannan kuma bene na gina na ƙasa kenan, gashi nan muna ganin shi da kuma tsani. To duka yaro zai iya shiga ko ya hau su sai ya samu su mishi illa. Wannan ma gashi kwalta, yara suka iya zuwa bisa titi, wani abu ya zo ko mota ta tunkuɗe su, wanda muna ganin wannan haɗura da dama. Nan kuma abin da suka shahi wato menene ya kawo abun gona ce, kamar mazara'a ko kuma gona ko wani wuri da ake zuwa shaƙatawa, shi ma a riƙa kula da ƙananan yara. Nan ƙofa ce da taga, ya ce a bar barin ƙananan yara suna leƙo taga ko suna leƙo ƙofa su kaɗai, tana yawan zamo illa gare su. To sai mu ci gaba a gurguje saboda lokaci bai isan mu. Nan ne ga yaro kuna gani ya leƙo taga, ya tako ta taga, kaga dalilin ta zai iya faɗuwa. Shine ya ce kada ku bar yara, kada ku bar ƙofa sake, ƙananan yara suna iya su leƙo ta nan su haɗo. Nan kuma ya ce hattara kada ka ji ma kanka da ƙofa wurin ruhewa, ka ji ma kanka ko ka ji ma waninka. Nan ma ga yaro ƙarami kuna ganin shi, wato ya tai ya hau tsani sai yana hawa ta gehe, kuna ganin da yake wannan zai iya sa samu wato matsala ko ya faɗo misali. Wannan duk dai wato tsoratarwa ne da kuma tunatarwa ga mutane kada su yi wannan. Kun ga yaro gashi nan kusan wannan bene na wuta, wanda idan ya shiga zai iya mishi illa ko ya laƙame da shi ko a ɗauke wuta ya tsaya ya ruhe shi, kaga dai da sauransu. Wannan wani yaro ne shi kuma ke wasa da kayan gida, irin abubuwa na kwalabe ko wani abu ya ta wasa su da sauransu. Duka sai an kula da yara a irin wannan abubuwan. Nan gashi nan yake kawo mana bayanai, ya ce ɗan uwan shi ƙarami yana yawo cikin gida, yana yawan taɓa abubuwa, yana wasa da kayan gida, wanda wannan abun zai iya zama shi ma ya kai shi ga taɓo abun da yake da hatsari. Sai ya ce gashi nan abubuwan da yaro yake yawan yi cikin gida, wasanni da taɓa abubuwa ko da yaushe da wasa da kayan gida kenan, sai ana kula. Nan ga yaro ƙarami yana wasa da gas, tana yiwa gas kenan na kunne ko wani abu, ko ya kunna ashana ko wata wato ƙyastu sai ta zamo an yi gobara, wanda wannan abubuwan da yawa ana ganin su cikin mutane. Nan ma gashi nan yaro na wasa da wato abun da ake ce ma a ci balbal ko wani abu, wato wasa da wuta, wannan duk haɗari ne. Nan kuma ga yaro na wasa da gas, tukunya na bisa wuta, kaga ya zo ya kusanto ta, yanzu yana iya kamo wannan tukunya sai ta faɗo mai ta zubo mai ruwa misali. To duk kaya ne na haɗari wanda ya kamata uwaye su kula da shi, da kuma uwaye maza da mata ko kuma 'yan uwa a cikin gida. Nan yake cewa ku yi hattara da tukunyar shayi. Kun dai ji labarin mu na farko aka ce yaro tukunyar shayi ta ƙone shi. To gashi nan labarin ya ce kada ka kusanci inda tukunyar shayi take domin yana da haɗari. Nan wurin ma ya kawo gas da abun da muka gani wanda yaro zai iya jawowa ta ƙone shi. Nan kuma ga wani abu na yaro na wasa da shi na wuta, wanda wannan ana kiran shi da abun dafa ɗaki. Kamar abu ne wanda in ana zahi sai ka kunna shi, ana sanyi nake so in ce, sai ka kunna shi sai ɗakin ka ya kwashi zahi. Wannan kana samun shi a ƙasashe da dama na, ban sani ba dai ƙasashe irin namu ko ana amfani da shi, amma dai ƙasashen Larabawa da za ka gan shi da dama, dufaya suke kiranta. In ɗakin ka ya kwashi sanyi sai ka kunna ya kwashi zahi, sai ka ji ana sanyi amma kai zahi kake ji. To wannan ma tana da haɗari, tana iya ta yi mas ko wani abu, ko babba ne za ta iya mishi illa balle yaro ƙarami. Nan kuma ga sunan abun da ashana da ƙyastu, abun kunna wuta da kuma a ci balbal ko kuma abun da ake ce ma sham'a. To duk ga sunan yaro zai iya wasa da wa'annan su yi gobara, musamman ya kunna ashana ko ƙyastu ko ya ɗauko wannan abun nan a ci balbal ko me ake kiranta, ga ta nan, sai ta yi illa ta kawo mai matsala ko ta kawo gobara. Wannan kuma taba ce ga ta nan, yaro na iya zuwa ɗauka ya kaɗa ta wani wuri ta yi gobara, ko kuma a ce abun wuta, al'abun nariya, ga sunan kayan wasa na wuta wanda za ka gan su a birane ana wargi da su, su ma suna iya kawo matsala. A yi ta kunna su suna ƙara suna ɓalɓali, duk haɗari ne. Musamman wani za ka ga kuma wasu mutanen sukan sha taba sai su yadda. Lokacin da suka sha taba, a madadin su kashe sai su yadda tabar, zai yi yaro ya ɗauki tabar nan ya kaɗa ta cikin wasu kaya ta kama ko kuma wani abu. To haɗari ne ka sha taba ka yadda, ya kamata ka kashe ta. Nan yaro ne zai shiga ruwa, kun ga gashi nan suka ce kada ku bar yara su kusanci inda ruwa suke, domin hakan yana da haɗari, za su iya faɗa su sha ruwa ko wani abu. Nan wurin ma gashi na yaro na wasa da abubuwa na tiyuna a cikin gina, wanda wannan shi ma zai iya samu ya kawo mishi matsala. Misali tiyo ne na ruwa zai iya fashewa nan wurin wani abu ya faru, ka gani. Nan ma gashi nan wani yaro na wasa da wuƙa, ya ce kada ku bar yara ƙanana suna wasa da wuƙaƙe da kaya masu kaihi kamar wuƙa ko wani adda ko wani takobi kusan su, ko kuma a ce lauje ko kuma duk wani abu da yake dai na wuƙa ko na kaihi na yanke-yanke, bai kamata a bar yaro yana wasa da shi ba. Nan wurin ya kawo mana wasa da famfo, yara su je su kunna ruwa su bar su su yi ta zuba, ana zub da ruwa ga banza, wannan yana da matsala. Nan ma ga yaro ne yana buɗe abun nan na magewayin ne ɗan.